Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Matakin Nasara kashi na 10 na Sadiq Abubakar. Bismillahirrahmanirrahim. Sun jima suna hirarsu su uku, daga ƙarshe ya ce zai tafi. Ya buɗe mota ya ɗauko wata waya da layi sabbi ƙar ya miƙa wa Hassana tare da cewa, "Ga wannan wayar taki, ki riƙe, saboda idan akwai wani abu da ke buƙata sai ki kira ni, namba ta tana cikin layin." Wani irin yanayin ta tsunduma ciki, tunda take ba taɓa yin koda mafarkin riƙe waya ba. Allah mai iko, Allah na gode maka. Ni kam wani irin abu zan yi wa wannan bawan Allah na faranta masa ransa? Na rasa ma ya zan yi na masa godiya. A zuciyarta take wannan maganar bayan da ya miƙa mata wayar, sai bakinta ya kulle, ta gaza cewa komai don lokaci mai tsayi aka ɗauka sun yi shiru, kafin daga bisani Habib ya dakatar da shirin da cewa, "Ki karɓa mana, tafiya zan yi, kuma idan na tafi ta haka ne kawai zan san yadda ake ciki. Duk abin da za a buƙata ki sanar da ni kawai." Na Allah ka bar shi, babu abin da za a buƙata ma, bayan na ga duk an gama komai, Hajiya ta biya. Ni dai ka bar shi kawai don Allah, wannan ɗawainiyar ma da kake ta isa haka. Allah ya saka da mafificin alkhairi, mun gode sosai. Fishi ya ɗanyi har ya sauya fuskarsa kaɗan, sannan ya ce, "Akwai abu guda ɗaya da ba na so. Idan na yi abu ba na so a ce ba a so. Duk abubuwan da nake yi ba tambaya ta kika yi ba, ni ne na yi niyya kuma haka na ga mahaifiyata na yi. Sai dai idan alheri ne ba kya so, to sai na ƙyale ki, amma gaskiya ba na son na sake baki wani abu ki ce ba za ki karɓa ba. Ki ce ba za ki karɓa ba, hakan baya min daɗi kwata-kwata." Bai jima ba ya miƙe ya ce zai koma. Hassana ta rako shi suna tafi, kafin su zo wajen motar ya ce, "Ban ga Usaina da Khalid ba, suna ina ne? Ba su ƙaraso ba?" "Wataƙila suna hanya, yau za a yi wa Baba aikin kamar yadda suka faɗa ko?" "Eh, wataƙila ma sun fara, domin ɗazu sun karɓi dukkan takardun da ke hannunmu." "To Allah ya sa a yi asa'a, Allah kuma ya sa kafara ce." "Amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi, ka gaida Hajiya." Ai korata ma kike na tafi kenan. Cikin murmushi Hassana ta ce, "A'a, ba korarka nake ba, na ga kamar kana wani uzuri ne, shi yasa kada na ɓata ma lokaci. Duk da ma idan zan je ai ba zai fi nan ba, domin nan aikin lada ne, kamar yadda aka faɗa mana cewa ziyartar mara lafiya aikin lada ne babba. Amma ban sani ba ko ladan ne ba kya so na samu kike korata." "Lada kam ai kana samu, kuma ko da ka tafi ma za ka ci gaba da samun lada." "To shikenan, zan tafi ɗin, amma an jima da rana zan dawo." "To mun gode sosai, Allah ya ƙara arziki, sai an jima ɗin, ka gaida gidan." Ganin yadda Habib yake ta jigilar kawo abincin asibiti babu ƙaƙƙautawa kuma mai yawan gaske, yasa Usaina ba ta shirya komai ba domin kawowa su Inna abinci. Ba ma ta zo ba sai dai idan rana ta yi kafin ta taho. Anty Laura, aminiyar Inna, ta zo gidan da safe. Shigar ta ɗakin ta ga Usaina da Khalid kawai. "Ina suke? Ina mara lafiyar yake kuma?" Ta tambaya Usaina. Gaishe ta Usaina ta fara yi, sannan ta ce, "Ai suna asibiti, za a yi wa Baba aikin, kwanan su ɗaya a can, jiya suka tafi." "Ikon Allah, ashe dai Allah ya nufa bawan Allah nan zai miƙe. To Allah Ubangiji ya sa a yi asa'a. Asibitin Malam Aminu Kano ɗin aka maida shi?" Ta yi tambayar cikin kulawa. "Eh, can aka maida shi." Kai kai, amma na yi farin ciki sosai, Allah ya bashi lafiya. Ai ko zan je duba shi yau ɗin nan insha Allahu. Ina Hassana ko suna tare a can ne? "Eh, suna can. Ni ma anjima nake son zuwa asibitin." "To shikenan ma, ki biyo ni mu tafi tare. Dama maganar ta aikin da na ce zan tambaya miki ki riƙa yi ne. To Hajiyar ta ce a kai ki. Ki fara aikin, kuma gashi yanzu gidan babu kowa. Ba a san kuma lokacin da za a sallamo su ba. Amma dai ko me ake ciki, kawai bari mu je asibitin ma yi maganar a da innar taku a can." "To shikenan, sai an jima ɗin, zan biyo ki sai mu tafi." Anty Laure ta miƙe ta fito. To da ya to.
Yadda ta san halin 'yan gidan nasu innar munafurci ko tsayawa sauraron bata yi ba, ta kama gabanta ta nufi tallar turarukanta. A asibiti kuwa, misalin ƙarfe 11 na safiya, ƙwararan likitocin nan kuwa suka kammala aikin dashen lakkar, to amma ba za a sallame su ba har sai ya ƙara awanni 72 a ƙarƙashin kulawar likitoci. Nan take Hassana ta kira wayar Habib take faɗa masa. Ya nuna farin cikinsa sosai da yake yana gida a lokacin. Shi ma sai ya sanarwa da Hajiyar tasa. Addu'a ta ƙara yi wa Allah ya ƙara masa lafiya. Habib kuwa yana shiryawa da misalin ƙarfe 12 na rana ta yi. 'Yan aikin gidansu suka kammala dafa abincin rana ya kawo musu. Ya duba marar lafiya kamar misalin ƙarfe 12:30 kuwa an gama dafa abincin, an zuba musu manyan kuloli guda uku. Tunda aka kwantar da su asibitin nan, majinyata da dama ke amfana da wannan lafiyayyen abinci da ake kawowa ba da dare ba na rana, domin ya yi wa su Hassanar yawa. Habib ba a jima ba, bai jira ba kuma 'yan aikin suka sa masa abincin mota ba, da kansa ya ɗauka ya saka, domin dama shi ba mutum bane mai girman kai. Lokuta da dama sai ka same shi tare da 'yan aiki gidan suna hira, wasa da dariya. Yakan shiga cikinsu sosai ba tare da nuna ƙyama ko bambanci ba. A guje ya bigi motarsa ya ɗauki hanyar asibitin Malam Aminu Kano. A daidai ƙofar Kabuga ya tsaya ya sayi lemu da ayaba da duk kayan dubiya dai, sannan ya wuce ya ƙarasa asibitin. Tun kafin ya iso ya kira Hassana ya ce mata gashi nan. Miƙewa ta yi ta fito waje gurin ajiye motoci. Daidai lokacin shi kuma ya ida shigowa asibitin. Kafin ya yi fakin ma har ta isa wajen. Ya fito fuskarsa cike da fara'a. Cikin muryarta mai daɗin saurare haɗi da murmushi ta ce, "Barka da zuwa." "Yauwa, barkanki dai, an yi aiki lafiya? To barakallah, Allah ya ƙara masa lafiya." Nan ya buɗe boot ɗin suka kwashi kaya suka shiga cikin asibitin. Yana shiga ya fara gaida Inna tare da cewa, "Barka Inna, an yi aiki lafiya? Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa kafara ne." "Amin ɗan nan, ka yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba a rayuwarmu. Allah ya yi maka albarka, Allah ya ji ƙan magabata, abin da kake nema duniya da lahira Ubangiji Allah ya baka. Allah ya tsare ka daga sharrin dukkan abin ƙi. Allah ya ƙara arziki. Amin," kawai Habib yake cewa. Da yake ba a jima da kammala aikin ba, babu damar a shiga a gan shi har sai ya samu wasu awanni yana barci tukunna. Saboda haka Habib bai samu ganin shi ba. Nan suka yi ta hira da Hassana har lokacin sallah azahar yayi. A nan masallacin asibiti yayi sallah. Misalin ƙarfe 2 na rana sai ga Usaina tare da Anti Laure kamar yadda suka tsara za su zo taron. Bayan sun gaisa, Anti Laure ta yi wa Inna barka bisa wannan aikin ceto rayuwar bawan Allah nan da suka fidda rai da samun lafiyarsa. A nan Inna take sanar da Lauren yadda abin ya faru da silar su Hassana. Da yake Habib ɗin yana cikin asibitin bai kai ga fita ba, Inna ta nuna wa Laure shi. Ita ma Lauren godiya ta yi masa sosai tare da addu'ar fatan alkhairi. Bayan nan kuma Laure ta ɗauko maganar aikin da ta samo wa Usaina. Take faɗa wa Innar cewa gidan da Usaina za ta yi aiki Hajiyar ta amince, har ma ta ce a kai ta kawai ta fara. Inna ta yi farin ciki sosai, sai dai ta ba da uzuri da cewa, "To kin ga yanzu kuma dai ba lafiya amma."